Da wannan kuma bari mu leƙa yadda zuwa yanzu dai wani ango ke kwance shame-shame a gadon asibiti bayan da matarsa ta yi masa fafare. Tun da fari dai amaryar ta buƙaci angon nata ne da ya siyo mata madara bayan da ya dawo daga wajen sana'arsa ta saran itace a jeji, lamarin da abinka da ango da amarya kuma ana tsaka da cin ganiyar soyayya. Bayan ya dawo daga itacen, wanda kuma mai sauraro ka san da yake masu iya magana kan ce ba kullum ake kwana a gada ba, duk kuwa da cewa ango ne, itace dai bai sayi ba, a haka dai ya dawo gida ya haƙura. Wanda kuma a lokacin amarya ta murɗa kambinta inda ta ce dole ne sai an siyo mata madara ta sha. A haka dai ango ya lallaɓa ya je ranto kuɗi ya kuma sayo madara gami da kawo mata. Don haka ne ma daga nan ta buƙaci ya raka ta bakin labi domin tsinko ganyen magani, sai dai cikin rashin sani ashe dai amarya ta yi saken wata mulmulalliyar taɓarya a cikin hijabi. Suna zuwa bakin labin ne dai gurin kasancewar ba mutane, ango fa sai jiya an raɗe shi da taɓarya, al'amarin da ya zuwa yanzu maganan nan da nake maka. Mai sauraro, likitoci daga asibitin na Malam Aminu a nan Kano sun tabbatar da cewa muƙamuƙin ango fa ya karye sakamakon rafkar da ya sha da taɓarya. Baya ga haƙoransa da suka zube wanda ya dogon suman da ko kafin kuma ya farfaɗo, amarya kuwa ta ɗauko ta zindime mai ruƙa gami da girbe shi baki ɗaya. Oyo Allah na, amma na ji maka ango. Gami kuma da kwashe kwalatan ta zuba su a leda ta kulle kam. Bayan da asirin ta ya toni ne dai aka kai ta wajen 'yan sanda, bayan da yanzu haka ango ke kwance a gadon asibiti. Sai dai likitoci sun tabbatar da cewa ko dai da ango ya rayu babu batun 'ya'yan zangarniya, domin kuwa tuni sun riga sun ruɓe, bayan da ita amarya wannan karan dai ta yi laifi ta yanke su ta kuma kulle su a leda. Malama Zulaihat Muhammad da ke zamar 'yar uwar ango da a halin yanzu ke kwance a gadon asibiti ta bayyana cewa dama dai aure ne irin na zumunci aka yi, kasancewar iyayen ango Sa'idu Lawan 'yan uwan juna ne da na amaryar. Ta kuma bayyana cewa yanzu haka dai amaryar na hannun mahukunta can a jihar Kaduna, tunda dama dai a can al'amarin ya faru. Kafin nan da ɗan wani lokaci a ga yadda lamarin zai kasance, wato dai gwari-gwari jikin ango da a halin yanzu bai ma san inda kansa yake ba. Wanda kuma mai sauraro dukka wannan lamari fa ya faru ne kwanaki 12 kacal da ɗaura musu aure. To babban fatan dai Ubangiji ya kare mu da mummunar ƙaddara da kuma ƙarshe irin na kwando, kuma da fatan dai ba wai kuma na ce hakan ba ne, matasa za a dinga ƙoƙarin auren matan da suke ƙaunar ku tsakani da Allah. To can kuwa daga unguwar Ƙofar Na Isa, ‘yan uwan wani matashi ne Abba da a kwanakin baya mai sauraro mun kawo maka labarin yadda suka yi zargin cewa ‘yan bijilanti na waccan unguwa sun batan musu da ɗan uwansu da tun a watan Agusta na shekarar da ya gabata ba su ƙara ganin ɗan uwan nasu ba. Tun dai wancan lokaci rundunar ‘yan sanda ta jihar Kano ta kama wasu daga cikin ‘yan bijilantin har ma dai aka garzaya kotu. Tun dai a wancan lokaci ‘yan uwan Abba da aka fi sani da ɗan Sinek suka yi zargin cewa 'yan bijilantin ne suka sassara ɗan uwan nasu tare da ɓad da shi ma baki ɗaya. Zarge-zargen da tun a wancan lokaci 'yan bijilantin suka sha musantawa. Sai dai a cikin ƙarshen makon da ya gabata ne dai 'yan uwan matashin sun yi zargin cewa bayan shafa lokaci ana bibiya, ƙarshe dai sun gano ƙasusuwa haɗi da ƙoƙon kai da kuma kasan galalin mutum da suka yi zargin cewa a dai wannan kududdufi na hauren makaranta daura da rundunar 'yan sanda ta ƙasa shiya ta ɗaya da ke nan Kano na ɗan uwan nasu ne, wanda kuma suka ƙara da cewa ai zargin da suke yi ne ya tabbata yadda su 'yan bijilantin na Ƙofar Na Isa suka hallaka musu ɗan uwa. Ga dai abin da wani shaƙiƙin marigayin ke cewa.
Sunana Inuwa Abubakar, wanda aka fi sani da ya Saidi Inuwa. Ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Shi Abba Isiyaku Abubakar, wanda aka fi sani da ɗan Sinek. Kai kira na akwai wani mai kamun kifi Sa'idu. Ya ce ya taka ya ji uwa kokon kan mutum. Amma mu zo mu gani idan namu ne, dama muna zuwa wajen dubawa. Saboda sanda muka zo mun zo da 'yan sandan Gwale sun ɗau jinin wajen, sun ɗau hoto, kuma lokacin wajen da ruwa. Mun zo da 'yan sanda ma daga State CID. To amma har yanzu ba a samu gaci ba, sai yau Allah subhanahu wata'ala yanke mana wannan wahala da muke ciki. Kullum muna bulayin neman dan uwanmu. To daman asalin abin da ya faru, yan kwamiti ne na Ƙofar Na'isa suka bi shi, ya tafi gida, gidana yake kwana a Dorayi wajen gidan man Salabas ɗin nan, suna a Daidaita Sahu suka ture su, suka jawo shi, suka sassara, suka kai antidaba. SO na antidaba shi ya ƙi karɓa, kuma shi ya waya ya ce an kawo shi.
Shi wa?
Nura Manti. Shi ya ce an kawo ɗan Sinek, ya ce ga yaron nan ɗan Sinek, ɗan kwamitin Ƙofar Na'isa sun kawo shi, amma ba lallai ya rayu ba, yana cikin jini. To amma ko da muka je state CID aka yi kiransa, sai ya ce a yayi denying a gaban CP. To abin nan dai muna ganin an haɗa baki ne da 'yan kwamiti, musamman shi wannan SO na antidaba. Da shi aka haɗa baki, an ba shi kuɗi, ina ji ya karɓa. Nura Manti kowa ya san shi a Kano, Nura Manti aka salwantar da rayuwar ɗan uwanmu. To amma muna roƙon Allah.
Kuma muna roƙon gwamnati dan Allah dan Annabi, wannan gwamnati mai adalci, dan Allah dan Annabi ta bi mana haƙƙinmu. Bi mana haƙƙinmu da gwamnati za ta yi da hukuma shine zaman lafiya, amma wallahi in ba a bi mana wannan haƙƙin ba, wallahi tallahi zaman lafiya ya ƙare.
Ya zuwa yanzu dai a iya cewar kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, ganin yadda lamarin zai kasance, musamman ma dai yadda da
A yanzu dai wannan amarya, yanzu haka dai wannan amarya tana hannun hukumar 'yan sanda, wanda ake ganin cewa abubuwan da wannan amarya ta yi abu ne wanda ya saɓa wa kuskure. Kuma wannan amarya an yi mamaki yadda kuma tun lokacin da aka ɗaura wannan aure ba a ji ta nuna ɓacin ranta a kai ba. To amma sai dai daga bisani kuma sai gashi ta yanke wannan hukunci. Wannan dai hukunci da ta yanke ya ba mutane mamaki sosai. Abin da ake jira dai a gani shine shin wani hukunci ce hukumar tsaro za ta ɗauka akan wannan hukunci da amarya ta yanke. Ango dai yana can dai rai kwakwai mutu kwakwai a wannan dai hukunci da wannan amarya ta yanke masa, domin kuwa an yi mamakin abin da ya faru. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba.